Wa rahmatullahi wa barakatuh. A shi karatu yawa ba a son fassara shi da gundarin larabci. Inda larabcinka ka fahimta sai ka fassara shi, ba shine saƙon da mai maganar yake yi ba. To ita magana in an yi ta akwai saƙon mai yin ta, shi ko mai sauraro akwai inda zai fahimta. Zaka ba a son ya zama da fahimtar ka za ka fassara abin da aka yi ba. To haka wannan ita ce fassara ta malamai wanda suke wannan hadisi. Amma wancan cewa a yi nasihar, wato siffar annaba ce alaihi salam, ita nasiha ne. Annabi Nuhu alaihi salamu yana cewa wa ansahu lakum, wani gurin inni lakum lanasihun amin. Sannan duk al'umma da za a halaka, in bala'in ya taho, sai annabin ya ce nasahatu lakum walakin la tuhibbuna nasihi. Sai na tafiya Allah zai share al'umma. To haka sunar annabawa ce kuma aka ce mai koyi. To haka Qur'ani yana da hanyoyinsa da yake dora mutane, annabawa yana da su da yake dora mutane. To amma shi ake so a yi wa hadisin, so ake a yi wa Allah. Ga abin da ake so a yi shine an yi nasiha ga Allah. Ga abin da ake so a yi manzo Allah sama, an yi nasiha gare shi alaihi salam. Ga abin da ake so a yi alqur'ani shi an yi nasiha da Qur'ani. Ba shi ake cewa ya yi maka ba, shi daman ya riga ya gama nasa. Abin da ake buƙata kenan. Wannan shine abin da zan ɗan iya cewa. Shi sa ake son a dinga zuwa makaranta ana ɗaukan karatu domin a naƙalci abin yadda ilimi yake. Jiya ko shekaran jiya na tambaya akan hubbul waɗani minal imani. Mafi yawan mutane sun ɗauka waɗani irin ƙasa irin wannan ita ake nufi. Alwaɗanu akwai alif da lami. Ibn Rajabin Alhambali sai ce waɗannan da ake nufi ita ce aljannar da Allah ya fitar da annabi Adamu. Duk ƴaƴansa suna so su koma ciki. To kaga in fassara ce ta gundarin baƙi, sai mu ɗauki Najeriya ake nufi, ɗan Libya ɗauka Libya ake nufi, ɗan Nijar ɗauka Nijar ake nufi. Amma wajen masu ilimi ga abin da ake nufi da ita. Wannan shine abin da zan iya cewa a kai. Allah ya taimake mu. Abubuwa suna nan da yawa, Alƙur'ani shi ma haka. Kullum ana bi shi sa da yawa idan na ga an ɗauki Ƙur'ani an rubuta ko wani ya fassara shi da Hausa haka, in ba manyan malamai ba, to akwai wuraren da nake so na gani. Misali, inda Ƙur'ani yake cewa inni la yakhafu ladayya al-mursalun illa man zalama summa baddala husnan ba'da su'in. To ga ya ɗauki illa ne. In ya ɗauke ta ta istisna'i to gaciya ya kuskure. Domin tuba ba shi da amfani. Ka gani? To shi sa ake son mutum ya je makaranta wanda suka sani su ɗora shi akan abin da saƙon yake nufi. To in ya ɗora a nan shikenan, wani ya ɗora, wani ya ɗora, wani ya ɗora, wani ya ɗora, haka ake yi. Shi yasa kuma ake son in an ga kuskure ko da ga malami ne za a faɗakar da shi. Da almajirai yanda muka sani, in ana karatu malamin ya kuskure wajen gabatar da wani abu, to ɗalibi sai ya sa alama ya ce algafarta malam, ina son za a sake min ƙarin bayani a nan. In ya ɗau littafin shi kaɗai ya duba sai ya gane abin da ya ɗora sa kan kuskure ne, an zawo karatu sai ya gyara. Ba zama ya huci tayya da shi saboda tarbiyya ta ilimi, sai ya gyara masa. Haka ake yi. Allah ya taimake mu. Kuma su malamai masu ilimi ba sa ƙi, ba sa ƙi. Na tuna wata rana muna aji biyu a SAS, malamin da yake koya mana Jauharatul Tauhid. To ni na riga na haddace ta daman tun a lokaci. Sai ya ja, sai ya sharhi, ya kuma ilirabi na nahawu. Sai na gani na ce wani abin da ire ba daidai ba ne. In na yi shiru, dukkanin wanda suke ajin nan gaba malamai za su zama, za su tafi da wannan kuskuren. In sun tafi da wannan kuskuren, to ba san inda zai tsaya ba. Ni kuma na zama shaidani bebe. Sai na ce algafarta malam, a ga sake duba lamarin nan, na ga rabin nan ga yadda ya kamata ya zama. Sai ce da ni to fito.
Na fito, sai ɗauki chalk, sai zana layi a tsakiya, sai ce ina ka a jikin nawa. Sai na zo na rubuta nawa. Da na gama sai ce, to waye zai mana hukunci? Sai ce a kira Hero da Fatima, shine Muhammadu Awwal ɗan Yalwa, wanda an san makaranci ne, ya san Larabci sosai. Sai aka kirawo shi, sai ya ce so muke kai mana hukunci tsakanin wannan da wannan. Ya karanta wanda ya karanta, sai ce a bani chalk. Da ya duba nawa sai ya ce right. To na malamin sai ce X. Sai malamin ya ce duk wanda na rubuta a goge nasa, na wannan ɗan uwan naku shi za ku rubuta. To kaga haka malanta take, in malami ya kuskure aka nuna masa sai ya karɓa. Abin da ya ɗora ɗalibai na gari su kuma sai su karɓa. Wannan haka ake. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.